وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Allah ya ce abin da manzon Allah sallallahu wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wa ma atakumur rasulu, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, fakhuduhu, ku riƙe shi, ku riƙe shi da ƙarfi, ku yi aiki da shi, ku yi bi umarnin. Sai dai idan abu ya kama wannan ko kuskure ko mantuwa, ba intentionally ba, wato ba da ganganci ba kika yi, kin zo kina tafiya amma kaga ido da ido kina kallon miji ki murgada baki, eh in na kasan, sai ta ce eh in na faɗa maka, eh in, eh in, eh in, ayi lilili a liƙe ni kamar da ni ta bakin allura ka yi. Kaga wannan ba kuskure ta yi ba, ko ba haka ba ne?
Gaskiya.
Kaga wannan ganganci ne ta yi. To wannan laifi ne a addini, kada ta yi ma mijinta haka. Mijinta ta ɗauke shi yana da daraja sosai, kun gane, ta dinga girmama shi. In yayi farin ciki, Allah sai ya bata ladan umra, kamar ta je umra. Kun gane? Allah ya muku albarka. Masu sauraro, Allah ya muku albarka. Sai ka ce wai me?
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا.
Ayya.
وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
Allah ya ce faqala al-mala'u alladhina min faqala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi, waɗanda suka ƙi Allah, suka ƙi annabi Nuhu, suka ƙi saƙon da annabi Nuhu ya zo da shi. Almala'a shine waɗanda suka kasance wanda suke juya duniya, attajirai, masu mulki, malamai, su ne suke juya duniya. Ina fata an gane. A don haka idan suka ce, malamai suka ce idan ƙasa ya ɓaci, to malamai ba su tashi sun karantar da mutane ba. Yana da kyau malamai su tashi su gaya ma mutane yadda ake zama a ƙasa, kuma su gaya ma mata yadda ake ma miji biyayya, su gaya ma 'ya'ya yadda ake ma iyaye maza da iyaye mata biyayya, su tashi su gaya musu. Ina fata an gane. Malamai su tashi su gaya ma mutane yadda ake shugabanci, kuma su gaya ma yadda mutane wanda ake shugabantansu, kuma su gaya ma mutane mabiya wanda ake shugabancinsu, su gaya musu ga yadda ake yi. Sa'annan su gaya ma wanda suke mulki ga yadda ya kamata su yi mulki wanda suke mulka. Wannan aikinsu ne. Ina fata an gane.
Na'am.
Allah ya muku albarka. In canja salon karatun ko in ci gaba? To shine Allah yake cewa su mutanen annabi Nuhu sai suna cewa
ما نراك إلا بشرا مثلنا.
Suka ce Nuhu, muna gani manara, wato ba mu ga wani abun da mu ba mu ga wani abu ba mislana, wato abun da yake wani abun da zaka zo mana da shi wanda za mu gaskanta cewa kai Nuhu Rasulullah, Allah ya aiko ka. Mu ba mu ga wani abu ba, ba mu gani, muna so mu ga abu ido da ido, mu ba mu gani ba.
وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي.
Mu ba mu gama mutanen da suke binka kai Nuhu yanzu ma mu muna gani wanda suke binka talakawa ne. Mu muna gani mutanen da suke binka wato talakawa ne, wanda suke binka daga masu jima fata. Kun gane, wanda gabaruwa, idan aka samu fata idan aka saka gabaruwa aka jeme ta, to fatan ta zama mai tsarki ko da dabban ba a yanka ta ba. Haka waɗansu malamai suka ce. Wasu kuma suka ce a'a, mushe mushe ce. Amma dai zance mafi inganci, fata in an jima shi shikenan. Saboda ai akwai takalma, akwai huffi takalma. Kun ga in kuka shiga babin hadisi za ku ji maganganu. Sannan akwai waɗanda suke saka kaki, to suna ɗaura bel, akwai bel ɗin fata. Ko duk da yanzu ilimi ya zo, Bel ɗin yawanci mafi yawa bel na roba ne, ina fata an gane, wanda ake yin shi da wani roba haka. Amma idan na fata ɗin, in dai jememme ne, suka ce ya halatta mutum ya sallah. Wannan wani rana idan na shiga wannan fage za mu yi magana. Abin da ya sa ku ɗalibai ne, yana da kyau mu dinga ƙyanƙyasa muku, domin wata rana wannan kujera da muke karatu, wata rana ba mu za mu yi karatu ba, wata rana Allah ya karɓi kwananmu, sai wani ne kuma zai yi karatu. Allah ya muku albarka.